Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu mai suna Rayuwarmu a Yau. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku masu sauraro. Sunana Umma Aimana. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Mutum a Fuska, wanda yake zuwar muku a duk ranar Asabar, wallafar shahararriyar marubuciyar nan Zainab Mustapha Musa. Sunana Umma Aimana, wadda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda Mimi ta bar gidan su Yaya Faruk bayan ta yi sallama da Umma, ta fito ta shiga motarta, kai tsaye gidan ƙawarta Sumi ta nufa. Sumi da ke kwance a kan gado ta yi ɗaiɗai tare da earpiece a kunnenta. Jin dukan da aka sakar mata ne ya saka ta miƙewa da sauri. Mimi ce ta gani, tsaye cikin yanayin damuwa. A nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Ras gabanta ya faɗi, ta fara faɗin, "Lafiya dai, Mimi?" Bakin gadon Mimi ta zauna tare da faɗin, "Da sauƙi zan ce, amma duk kin san matsalata ba za ta wuce akan hubbi na ba." "Kamar yaya?" Sumi ta faɗa tare da addu'ar Allah ya sa Dr. Faruk ne ya ce ya fasa aurenta. A cikin ranta take wannan maganar, domin ta san wace Mimi, domin ta san wa Mimi ke kira da hubbi. "Ki faɗa min mana, ya ce ya fasa ne ko me?" Sumi ta faɗa tare da son jin ƙarshen game ɗin. "A'a," shine abin da Mimi ta faɗa tare da cewa, "Sai dai wasu abubuwa da yake nuna min na halin ko in kula shine abin da ke damuna bana." "Ashe ba ni kaɗai ba ce," Sumi ta faɗa a cikin zuciyarta. A fili kuma ta ce, "Ina gani rawar jikin da kike nunawa a kansa ne ya sa hakan, amma ki ɗaga masa ƙafa kamar kwana 2 ki gani tukunna." Ajiyar zuciya Mimi ta yi, don ba ta son Sumi ta san irin yadda suke da hubbin nata, don kar ta yi mata dariya. A yanda take wasa shi a gaban friend ɗinta, a yanzu ko ba za ta so ta fasa wa kanta ƙwai ba. Ci gaba suka yi da tattauna zancen kafin su yi sallama da Mimi. Shatu kam a yanzu an zama 'yan school, kullum tana mayar da hankali sosai akan karatunta. Ba ta da ƙawar da ta wuce Hafsat, kasancewar ta yarinya ce wadda bata cika son hayaniya ba ko yawan magana. Ba ta da matsalar komai a yanzu, sai dai har zuwa yanzu Shatu ba wai tana manta malam ba ne. So da yawa idan tana son tuna rayuwarta a can baya, ƙunci da baƙin ciki ne ke mamaye zuciyarta. Takan ji kamar an shafa ma zuciyarta wuta ne. Alhaji Hassan, wanda yake mahaifi ne wurin Dr. Faruk. Alhaji Hassan matarsa ɗaya Hajiya Maryam, wacce suke kira da Umma. Yaransu biyu, Faruk da Sadiya, su kaɗai ne a wajen iyayensu. Ba laifi sun ba wa 'ya'yansu tarbiyya daidai gwargwado, tare da ilimi na addini da na zamani. Faruk ya yi firamare da sakandare ɗinsa a nan, sannan mahaifinsa ya nema masa admission zuwa ƙasar Germany domin ci gaba da karatunsa a ɓangaren medicine. Har ya kasance babban likitan da ya ƙware ta ɓangaren lafiya sosai. Yana dawowa mahaifinsa ya buɗe masa asibiti mai zaman kansa. Ba a nan kaɗai yake aiki ba, ko a ina ana ɗaukar sa aiki. Dr. Faruk Hamson ne kyakkyawa, yana da nutsuwa, tun farkon tashin shi ba shi da hayaniya. ‘Yan mata kuwa kala-kala ya gani, masu bibiyarsa da yawa, wasu har kyauta suke kai masa tallar kansu, amma baya kula su, domin shi mutum ne mai ƙyanƙyami kuma yana ƙyamatar zina. Hafiz abokinsa ne, very close, sai dai ba halayyarsu ɗaya ba, domin shi Allah ya yi masa bibiyar mata, shi yasa yake ganin wautar abokin nasa a yanda yake da farin jinin 'yan mata suna bibiyarsa yana wulaƙanci, da shi ne wallahi da harka ta faɗa sosai. Faruk yana yi masa nasiha akan ya daina abin da yake yi, amma ya ce shi ba zai daina ba, sai ya ci lokacinsa. Idan bai more lokacinsa ba, sai yaushe ne zai more? Alhaji Hassan su uku ne a wajen mahaifiyarsu, wacce suke kiranta da Hajja. Alhaji Hassan yana da abokin haihuwarsa Alhaji Hussein, sai ƙanwarsu Lami. Mahaifinsu ya daɗe da rasuwa, sai dai ya bar musu tarin dukiya da a yanzu suke kasuwanci da ita, tun daga nan gida Najeriya har ƙasashen ƙetare. Ƙanwarsu Lami ita ma ta yi aure. Alhaji Hussein shine mahaifin Mimi, wacce ita ce babbar 'yarsa, tana da ƙanne uku, duk maza, ita kaɗai ce mace. Mimi sa'ar Sadiya ce, ƙanwar Yaya Faruk. Suna matuƙar son juna, sai dai a duk lokacin da suka haɗu sai sun yi faɗa, kuma a shirya, saboda Mimi sankartacciya ce, ba ta son faɗa, kuma ta tsani talaka, ga kuma rainin wayo.
Saɓanin Sadiya da ba haka take ba, a duk lokacin da za su haɗu da Sadiya, gaskiya take gaya mata, shine ke haɗa su faɗa. Mimi sunan Hajja ta ci, wato Khadija, suna kiranta da Mimi. Hajja na son Mimi sosai, duk wata magana da Mimi za ta faɗa ko ƙarya ne takan yarda. A lokacin da Mimi ta faɗa mata tana son ya Faruk, tsaye ta yi ta ce Mimi ba ta da miji sai Faruk idan har tana raye. Wannan dama da ta samu ne ya sa ta fara tusa kai a wurinsa. Gaba ɗaya ta gama yaɗa wa friends ɗinta cewa ya Faruk ne mijinta. Saboda Mimi irin yaran nan ne masu faɗi ba a tambaye ka ba. Gaba ɗaya friends ɗinta sun daɗe da sanin ya Faruk. Sumi friend ɗin Mimi ce sosai. A lokacin ganinta da ya Faruk, ita kuma ta ji ba wanda take so sai shi. Tun a lokacin ta nace masa, kusan kullum sai ta tafi ofis ɗin shi. Sista Luba abokiyar aikin Dr. Faruk ce, ita ma ta daɗe tana bibiyarsa saboda son da take masa, sai da ya taka mata burki ne ta ƙyale shi, amma ba don ta haƙura ba. Ta tsani ta ga shigowar Sumi cikin asibitin. A yanzu Shatu da Hafsat sun zama kamar 'yan uwa. Duk ranar weekend Hafsat kan zo wurin Shatu, a nan take wuni sai yamma take tafiya gida. Duk 'yan gidan su Hafsat sun san da zaman Shatu saboda komai za ta ce Shatu. Hajiyar su Hafsat da Umma a yanzu zumunci suke yi saboda su. Shatu kam a yanzu duk sanda ta zauna don keɓewa, tunanin ya Faruk ne yake bijiro mata. A da bata damu da labarinsa ba idan Sadiya na firarsa, amma yanzu har son abin da za a yi maganarsa take yi. Tun abin na bata mamaki, amma yanzu ta daina. Kawai ta ɗauka yawan haɗuwar da suke yi ce da kuma kyautata matan da yake yi ya sa haka. Domin tun a lokacin da ta fara zuwa school zuwa yanzu shi ke kai ta a motarsa idan zai tafi aiki, idan ya dawo ya wuce ya ɗauko ta. Duk da ba wani abu ne ke shiga tsakaninsu ba bayan gaisuwa, sai kuma idan ya ajiye ta yakan bata kuɗi domin yin break. Ƙawarta Hafsat ma wani lokacin takan yawan ce mata yayanta yana burge ta sosai, gashi mai kyau, haɗaɗɗe, ba ya da hayaniya ko son magana, ita tana son mutum a haka. Kamar yanzu da suke zaune bayan an tashi break, Hafsat ce ta fito da wayarta a cikin bag ɗinta. Music ta kunna tare da biyar baitin waƙar tana ɗan rausaya. Kallo Shatu ta bi ta da shi, ganin yadda take tattakawa tare da juyi, duk da ba wannan ne ganinta na farko ba, domin kusan kullum suka zo sai ta kunna music. Hafsat kenan, akwai son rawa kamar mazari. Ganin rawar ta bambanta da kalar tasu ta dandali wacce ake tumami da tsalle-tsalle. Hafsat kallon ta yi tare da murmushi sannan ta zauna ta ce, "Ya dai, kina wani kallo na ke ba za ki tashi ki yi ba? Allah a yanda zubinki yake rawa za ta yi miki kyau. Ki duba fa idan kina tafiya yanda kike rausaya. Ni a farko na ɗauka kina sane kike yin haka, sai daga baya na gane nature ɗinki ne haka." Yar dariya Shatu ta yi wacce ta sa kyakkyawar shiryar ta bayyana tare da faɗin, "Da gaske? Ai ke ce rawa ke yi ma kyau idan kina yi, amma ni ban san ma yadda zan yi ba." A cikin ofis yake zaune tare da jinjina bayansa akan kujera, idanuwansa na kallon sama, tunanin sabon al'amarin da ke son shigowa rayuwarsa yake. Turo ƙofar da aka yi ne ya sa shi mai da hankalinsa gun ƙofar. Hafiz ne abokinsa, ya shiga fuskar nan kamar zai yi kuka. Shi ya ba kansa wurin zama tare da kallon Dr. Faruk. Damuwar da ya hango cikin idanunsa ce ya sa shi tambayar, "Lafiya abokina, wa ya taɓa ka haka?" Dogon tsaki Hafiz ya ja tare da faɗin, "Kamar ni za a yi ma auren dole, a yanzu ko mace ba a yi ma auren dole balle ni." Faruk da ke kallon sa ya ce, "Please aboki, ka faɗa min ta yadda zan gane mana, ka zo kana yi min magana a baibai." Hararsa Hafiz ya yi kamar shi ya yi masa laifin ya ce, "Ka san Ruƙayya dai ko?" Kai Faruk ya ɗaga masa, "Wai da ita za a haɗa ni aure nan da wata 3 har sun saka lokaci. Ka fi kowa sanin ra'ayina akan kwata-kwata bana sha'awar auren Bahaushiya. Bahaushiyar ma wai Ruƙayya, yarinyar da kullum a cikin hijab kamar wata matar liman, ni wallahi an cuce ni," ya faɗa kamar zai yi kuka. Murmushi Faruk yayi ya ce, "Haka ne daidai da kai ai wallahi. Su Hajiya sun taimaka maka. Ina taya kamar na samun salihar mace, ita kuma me?" Hafiz ya ce cike da jin haushi. "Ita kuma ina tausaya mata domin bata san mijin da za a aura mata ba. Wallahi kam," Hafiz ya ce tare da faɗin, "Angon Fatima ne za ta aura domin kai shaida ne akan babu wata mace da nake so kamar Fatima 'yar Yarabawa." Hafiz ya ce, "Wato malam idan kana so ka ga soyayya tsagwaranta sai auren ƙabila. Biyayya, iya kulawa, tarairaya ga tsafta, iya girki da karrama mutum sai auren ƙabi." "Ya isa," Faruk ya ce, "Na gaji da jin wannan shirmen naka, wa ya gaya maka haka?
Kai dai ka nemi Allah ya baka ta gari, amma wannan ba hujja ba ce. A ko'ina ana samun nagari, kuma ana samun ɓata gari. Shiru Hafiz ya kamar mai nazari, sannan ya kalli Dr. Faruk ya ce, "Abokina, ba za ka gane ba. Akwai different sosai. Namu matan Hausawan akwai kunya wacce ita ke hana su nuna soyayya a wurin mazajensu. Matsala ta biyu, za ka so yarinya tana gidansu tsaf a kullum cikin kwalliya, amma da ta shigo cikin gidanka haihuwa ɗaya ta tsofar da ita ta hanyar ƙazanta da lalaci." Faruk da ya kalle shi ya ce, "Ana iya samun irin waɗannan ma a ko'ina." To yayi, amma ana yi min wannan auren, ni ma zan yi nawa auren son. Wannan kai ta shafa, Faruk ya ce, tare da miƙewa yana duban agogon hannunsa. Time ɗin tashi daga aiki yayi. A tare da Hafiz suka fito don zuwa gida. A kwance yake gaba ɗaya ya kasa bacci. Tun a farkon haɗuwarsa da ita yake jin wani sabon yanayi a tare da shi. Tabbas idan haka shine so, to lallai ya gamu da sonta. Gaskiya sonta ya yi wa zuciyarsa kamun kazar kuku. Me abin yi? Shine abin da ya tambayi kansa, domin yana da babban ƙalubale a gabansa mai girma. A yau ne Alhaji Hassan zai dawo daga tafiyar da ya yi. Gaba ɗaya aiki mutanen gidan ke yi, ba kama hannun yaro, ba kamar Hajiya Maryam wato Umma. Misalin ƙarfe 2 ya Faruk ya shirya domin tarbo mahaifin nasa. Alhaji ya dawo lafiya sosai, ya ji daɗi ƙwarai a yanda ya zo ya sami iyalansa. Haka ‘yan uwansa sun zo don yi masa sannu da zuwa, har da Alhaji Hussein shi da iyalansa. Bayan an gama gaisawa ne Alhaji Hassan ke faɗa ma ɗan uwan nasa irin nasarar da ya samu a ƙasar China da ɓangaren business ɗinsu na kaya kafin su yi sallama. Sati Alhaji Hassan biyu da dawowa iyayen Ahmad suka zo domin a sanya musu ranar auren Sadiya da Ahmad. Dama bari suka yi ta ƙarasa digiri ɗinta. Alhaji Hassan ya ji daɗi sosai kuma ya karɓe su hannu bibbiyu, duk da cewa ɗan amininsa ne. An saka lokaci nan da wata 3 za a yi auren nasu. A ɓangaren ya Faruk kuwa, so da begen Shatu ne ya hana sa zama. A yanzu duk lokacin da ya dawo ofis, a falo yake yada zango, ba don komai ba sai dai ya ganta. A lokacin da yake samun natsuwa da zugin da yake ji a zuciyarsa. Saboda hutun da aka yi na school a yanzu sai ya yi kwana 2 bai sa ta a idonsa ba. Shi ya saka shi zama a falo don kawai ya ganta, ko zai samu sauƙin abin da yake ji game da ita. Duk abin da yake yi Umma na kalle da shi, domin ita har a zuciyarta tana ƙaunar Shatu. Tana jiya ma ɗan nata yanayin da zai shiga a lokacin da aka yi masa shamaki akan abin da yake so. Duk da bai faɗa mata abin da ke ransa ba, amma ai labarin zuciya a tambayi fuska. Kamar yanzu suna zaune a falo, ya Faruk ne ya shigo, ƙamshin turarensa ne ya mamaye falon, wani haɗaɗɗen yadi ne sanye a jikin shi, wanda ya ƙara fito da natural kyawunsa. Ras gabanta ya faɗi. Shatu kenan da ke zaune a cikin falon. Kallo ta bi shi da shi, tare da jin wani abu a cikin zuciyarta. Samun wuri yayi ya zauna tare da yi ma Umma barka da hutawa. Umma da hankalinta yana can a wurin kallon TV, sai a yanzu ta dube shi tare da amsawa. Ruwa ya ce a kawo masa mai sanyi saboda yanayin zafin da ake tsulawa. Umma ta kalli Shatu da ke gefenta ta ce, "Je ki ɗauko masa ruwa a firij, kin ji 'yata?" Ci gaba da kallon ta Umma ta yi. Miƙewa ta yi cikin jin nauyi da kunyarsa ta nufi firij. Shi kam kafe ta yi da ido, wani Pakistan ne sanye a jikinta, sun yi mata ɗas a jikinta. Gyalen kayan ne a saman kanta wanda ta rufe har kafaɗunta. Kitson kalba ne da ya zubo har a gadon bayanta. Tafiya take yi amma komai na jikinta kaɗawa yake. Har ta ɗauko ba tare da ya lura ba, sai da ya ji tana faɗin, "Yaya, ga ruwan," tare da ɗan ƙaramin kwaf da ta ɗauko. Ta ajiye masa, za ta wuce ne ba ta umarnin da ta zuba mishi. Tsiyaya mishi ta yi, ta bar gurin. Ɗaukar kwaf ɗin ya yi ya sha ruwan. Wani farin ciki ne ya ji ya saukar masa a lokaci ɗaya. Haka kawai ta ji a yau ba za ta iya fita daga cikin falon ba. Saɓanin lokutan baya da idan ya shigo cikin falon take fita. Kallon TV take yi amma rabin hankalinta na kan shi. Haka ta rasa meye dalilin. Shi ma abin haka yake a wurin shi. Mamakin zamanta yake yi a yau domin yana lura da ya shigo take fita kamar ta ga wani dodo. Murmushi ya yi tare da tashi domin yana buƙatar hutawa yanzu. Ganin ya bar gun sai ta ji duk zaman wajen ya ishe ta. Miƙewa ta yi ta nufi ɗakin su. Anti Sadiya ce ta shigo cikin ɗakin da murna tana nuna ma Shatu wayar da Buroda Ahmad ya aiko mata da ita. Babbar waya ce wacce ake yayi yanzu, dalleliya a cikin kwalinta haɗaɗɗiya. Shatu ita ma murna ta shiga yi tana kallon wayar. Sadiya ta cire sim card ɗinta ta saka a cikin sabuwar wayar, ta ba Shatu tsohuwar wayar. Shatu daɗi ne ya cika ta domin ko ba za a kira ta ba za ta yi game abinta. Umma ta nuna wa tsohuwar wayar tare da faɗin Anti Sadiya ta bata. Umma ta ji daɗin haka da Sadiya ta yi. A kwana a tashi ba wuya a wajen Ubangiji.
A yau sauran wata ɗaya bikin Anti Sadiya. A yanzu ba zama, anko ne suka fitar kusan kala uku, kowanne da ranar da za a saka shi. Su Mimi yanzu lokacin su ne. Mimi ba ta son Shatu ko kaɗan, domin idan ta zo gidan ta shiga tsangwamar ta kenan da zagi kwando-kwando. Shatu ba ta son haɗuwar su. Kamar yanzu da take cikin gidan, Shatu ce ta nufo cikin falon, ganin Mimi ya saka ta saurin juyawa, saboda a yanzu tsoron masifar Mimi take yi. Amma ina, bata tsira ba. Muryar Mimi ta ji tana antaya mata kira cikin wulaƙanci. Mimi ta ce, "Ke baiwa, zo ki ɗauko min ruwa na sha, tunda kin zaɓi bauta akan ki zauna a gaban iyayenki." Jiki na rawa Shatu ta nufi inda firij yake, domin ita ba ta son tashin hankali. Bayan ta ajiye mata ruwan za ta juya, a cikin masifa Mimi ta ce, "Ke halama da ƙiƙiyar ina ce ke da za ki ɗauko min ruwa ba kwaf, da hannu zan zuba na sha ne?" A lokacin Anti Sadiya ta nufo gun tare da ce ma Shatu, "Wuce ki tafi ki bar 'yar iska. Ai ke ba 'yar aiki aka ɗauko ba," ta faɗa tana kallon Mimi. Mimi kam sakin baki ta yi tana duban ta. Kallon Sadiya ta yi ta ce, "Dan Allah ba na son haka, ya za ki yarfa ni a gaban wannan bagidajiyar?" Anti Sadiya ta ce, "Ke ce wani lokacin ba ki duba abin da ya dace, saboda Allah mai yarinyar nan take yi miki, amma kin bi kin takura ma rayuwarta." Wani kallo Mimi ta yi mata, ta ce, "Ita wannan bagidajiyar ta fi ni kenan a wurinki?" "A'a," Anti Sadiya ta faɗa, tare da cewa kowa da matsayinsa, amma don Allah ki ƙyale ta haka. Mimi tashi ta yi ta bar wurin. Mere baki Sadiya ta yi, sha'anin Mimi sai ita. Shatu an koma hutu, yanzu ba zama, sun mayar da hankali sosai akan karatunsu. A cikin gilas suke zaune, bayan an fita break, su biyu ne a cikin ajin. Hafsat ta dubi Shatu ta ce, "Wai meye matsayinki a wajen ya Faruk?" Ras, gabanta ya faɗi. Cikin wani yanayi take kallon Hafsat tare da tunanin amsar da za ta bata. Ganin yanayin da Shatu ta shiga ne ya sa ta yin murmushi tare da faɗin, "Kar ki damu sis, na san ya Faruk yaya ne a gare ki, amma abin da nake nufi uwa ɗaya uba ɗaya." Murmushi Shatu ta yi ta ce, "Amma me yasa kika tambaye ni?" Hafsat ta kalle ta ta ce, "Saboda wasu 'yan dalilai, waɗanda idan kika faɗa min gaskiya zan faɗa miki nawa."
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin shirin namu na yau, mai suna Rayuwarmu a Yau. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu, za ku ji mu ɗauke da ci gaban shirin.